Barkanku da zuwa Anatomy and Physiology Hausa, tashan da ya fi kowanne wajen bayanin jikin ɗan adam da yadda jikin yake aiki. Idan wannan ne karonku na farko da kuka fara zuwa wannan tasha, ku danna mana alaman subscribe kuma ku yi following ɗinmu a kafafen sada zumunta domin samun shirye-shiryenmu da za su biyo baya.
Gabatar da Anatomy and Physiology da harshen Hausa. So wannan bidiyo ɗin mun yi shi ne saboda wa'innan ɗaliban da suke karatu a matakin diploma, kamar su community health extension workers wanda aka fi sanin su da CHEW, ko pharmacy technicians, ko kuma medical lab technicians, ko x-ray technicians, ko dental technicians da sauran ɗaliban. So a wannan takaitaccen bidiyo da za mu yi, ba za mu faɗaɗa karatu sosai sosai ba, saboda su karatun su anatomy and physiology ɗin da ake musu bai da faɗi sosai. Kuma ga abin da wannan bidiyo namu ya ƙunsa. Na farko za mu fara da gabatarwa, introduction kenan, anatomical terms, lafuzzan da ake amfani da su a anatomy, organization of human body, yanayin yadda tsarin jikin mutum yake, da me da mene ne suka haɗu suka ba da jiki, anatomical position, yanayin tsarin yanayin anatomy, anatomical position, yanayin yadda jiki, yanayin yadda ake amfani da jiki wajen kwatance a anatomy, body cavities kuma manya-manyan ramuka na jiki wanda suke ƙunshe da wasu abubuwa. Regions of the body, manya-manyan ɓangarorin jiki, homeostasis da kuma body fluid. Homeostasis yanayin tsarin yadda jiki yake daidaita kanshi da kanshi, body fluid kuma yanayin ruwa, nau'in ruwa daban-daban wanda suke cikin jiki. Mechanism of regulation of body fluid, yanayin yadda jiki yake ƙoƙarin daidaita wannan ruwan da yake jikin shi, ko ta hanyar osmosis ko kuma diffusion. So na farko introduction, kamar yadda muka faɗa dama, shi wannan bidiyo da za mu rinƙa yi a wannan shafin mai suna Anatomy and Physiology Hausa, za mu rinƙa fassara abin da muka koyar ne a can da Turanci, kuma ba za mu canja kalmomin ba, saboda barin kalmomin Turancin zai taimaka muku wajen ku san mene ne ma'anar kalma kaza da Turanci, domin har dai muka karanta ta da Turanci muka fassara ta da Hausa zai taimaka muku sama da a ce in har dai muka canza kalman gaba ɗaya ya koma Hausa, sai ya zamana cewa wani bai san mene ne ma'ananta da Turanci ba, ko bai san kalman da ya dace ya yi amfani da shi da Turanci ba. Tunda dai asalin karatun dama ana koyar da shi ne da Turanci, shi ya sa muka bar kalmomin Turancin ba mu canza su ba. Introduction: Anatomy is the study of structures and their relationship to one another. Anatomy shi ne karatun yanayin tsarin jiki, yanayin tsarin halittan jiki da kuma yanayin yadda suke da alaƙa da junansu. Physiology is the study of functions of the body. Physiology kuma shi ne karatun yanayin yadda jiki yake yin aiki, wasu irin ayyuka ko amfanunnuka halittu daban-daban ko kuma gaɓoɓi daban-daban suke yi a jiki. To physiology ya fi alaƙa da yanayin yadda jiki yake yin aiki, shi kuma anatomy ya fi alaƙa da yanayin ya yanayin halittan jikin yake, shi kuma physiology ya fi alaƙa da yanayin yanda jiki yake aiki. So branches of anatomy, wasu rassa daban-daban na anatomy. Anatomy yana da rassa daban-daban manya-manya, amma cikin wa'innan rassan akan wa'innan kawai guda ukun za mu yi magana, saboda su ne manya-manyan rassan shi. Na farko akwai gross anatomy. Gross ko macroscopic. Macroscopic shi ne abin da za a iya gani da ido. Macroscopic anatomy. It deals with the structure of structures, it deals with the study of structures that can be visualized with naked eyes. Yana da alaƙa da karatun yanayin yanda karatun abubuwa ko halittu wanda suke jiki wanda za a iya ganin su da ido, tsirarran ido, ba tare da an yi amfani da wani na'ura ta hanyar wajen ganin su ba. Duk abin da za a iya ganin shi da ido, sawa'un wannan abun a wajen jiki yake ko kuma a can cikin jiki yake, duk wannan ana karantar shi ne ta hanyar gross anatomy. Ko misalin gross anatomy akwai regional anatomy ko systemic anatomy. A gaba za mu zo mu ji mene ne regional anatomy ko systemic anatomy. Da haka duka wa'innan halittu da kuka san su a jikin jiki wanda kuka ga mun sa su a nan, kamar wannan zuciya wanda nake nuna shi da wannan laser ɗin, ko kuma wannan hannu da tsokan da yake jikin shi, ko ƙwaƙwalwa ko kuma ƙashi, wa'innan duk sun fi alaƙa ne da karatun gross anatomy saboda za a iya ganin su da ido. Amma kamar misali yanzu wannan cell ne ban da shi.
Microscopic anatomy. Microscopic anatomy deals with the study of microscopic structures. Shi kuma microscopic anatomy yana da alaƙa ne da karatun abubuwan da ko halittun da sai an yi amfani da na'ura na microscope ne a gansu. Misalin shine histology ko kuma cytology. Histology shine karatun tissues. Tissues shine tattaruwan ƙwayoyin tantanin halitta, wato cells wanda suke aiki da juna. Shi kuma cytology shine karatun ya yanayin halittan yanda cell yake. To shi microscopic anatomy ya fi alaƙa ne da yanayin da karatun abubuwa ko halittun da za a iya ganin su ta hanyar amfani da microscope. Kamar misali yanzu wannan cell ne. Cell da iya ganin shi ne kaɗai ta hanyar microscope. To don haka shi ya fi alaƙa ne da microscopic anatomy. Na uku kuma akwai reshe na uku, shine developmental anatomy. Developmental anatomy shi kuma yana da alaƙa ne da shine it deals with the structural changes that occur throughout the life. Shi shine karatun yanayin canje-canjen da suke faruwa da mutum tun lokacin yana ɗigon ruwan maniyyi har zuwa lokacin da zai girma, wato tun lokacin yana can cikin ciki kenan, cikin mahaifiyansa, har zuwa lokacin da za a haife shi ya girma, har zuwa ƙarshen rayuwan shi. To developmental anatomy yana da alaƙa ne da yanayin yadda jikin shi yake canzawa, tunda dai ai ko ba komai ka san jikin mutum yanayin a lokacin da yake cikin mahaifa daban yake da idan har dai mutum ya fito yana girma, ana samun wasu bambance-bambance da canje-canje da suke faruwa. To developmental anatomy shi yana da alaƙa ne da wannan. Misalin wani reshe na developmental anatomy shine embryology. Embryology shi kuma shine karatun yanayin yanda canje-canjen da mutum yake samu a halittan shi a lokacin da yake cikin mahaifa. Kamar misali kun ga wannan hoton na nan wajen wanda nake nuna shi a nan wajen ɗin, shi ya fi alaƙa ne da developmental anatomy. Wannan yanayin yanda ƙwayan maniyyi yake haɗuwa ne da ƙwai na mace a lokacin da suke haɗuwa domin a yi ƙoƙarin samar da ɗa. To kun ga wannan shi ya fi alaƙa ne da developmental anatomy. Wannan kuma yanayin ɗan tayi ne wani lokacin da yake cikin cikinsa, lokacin ya ɗan fara girma, yana so ya fara ɗaukan yanayin shape ɗin mutum, yana so ya fara ɗaukan yanayin tsarin halittan jikin mutum. Kun ga wannan duk yana da alaƙa ne da developmental anatomy. Har yanzu dai muna magana akan gabatarwan anatomy. So approaches of studying gross anatomy, hanyoyi da ake bi a karanci gross anatomy. Dai mun ce gross anatomy yana da alaƙa ne da halittun da za a iya ganin su da ido. To ta wani hanya ne da a iya karance su, a karantar su? Shin in da a fara ta kai da a fara, ko ta ƙafa, ko kuma ta hannu, ko kuma ta wani hanya ne da a bi a fara karantar wa'innan halittun? To akwai hanyoyi daban-daban. Na farko, ɗaya daga cikin wannan hanya akwai regional anatomy, regional ko topographic. The regions of the body are studied individually. A regional anatomy shine wanda yake da alaƙa da karkasa jiki ta hanyar karkasa jiki zuwa wasu manya-manyan gaɓoɓi, a karkasa jiki kashi-kashi zuwa ta hanyar karkasa shi zuwa wasu manya-manyan gaɓoɓi, sai a karanci kowane gaɓa ko kuma kowane reshe a karan kanshi ba tare da an shiga wani reshen ba. Misali yanzu kun ga wannan shi yana wannan hoton na nan wajen, wannan hoton macen yana ƙoƙarin ya nuna mana yadda ake regional anatomy ne. Kun ga an ware kai daban, head and neck. To in har dai a regional anatomy aka tashi da a karanci kai daban, wuya daban, ƙirji daban, a ciki shi ma daban, ƙafafu da hannaye su ma duk da a karance su daban-daban. Ko da a ce ko akwai wani halitta wanda yake cikin ciki ko kuma yake wani waje wanda shi ba a zallan ɓangare ɗaya na jiki yake ba. Misali maƙogwaro. Maƙogwaro shi yana cikin ciki ne amma ya gangaro har cikin ƙirji. To don haka in har dai aka zo karantar wuya da in har dai aka zo karantar yanayin wuya ta ɓangaren regional anatomy, za a karanci ɓangaren maƙogwaro ne wanda yake cikin wuya, na wanda yake cikin ƙirji kuma sai a bar shi har sai an zo karatun ƙirji, thorax kenan. Akwai systemic anatomy. Systemic anatomy, system da Hausa da iya amfani da kalmar tsari a madadin a matsayin system kenan. System shine is the study of body's organs that work together to carry out complex function. Ma'anar system da Turanci shine body structures ko body organs that work together to carry out complex function. Wato organs ne daban-daban a jiki wanda suke haɗuwa su yi wani babban aiki, shine ake kira da suna system. System da mu yi amfani da tsari. Akwai system daban-daban a jiki. Akwai tsari na digestive system, Wato tsari na niƙa abinci, respiratory system, tsari na numfashi da sauran system daban-daban ɗin. Yanzu kun ga wannan hoton na nan wajen yana ƙoƙarin ya nuna mana systemic anatomy ne, ta yadda a nan wajen ga cardiovascular system, wato system na zagayawan jini, da kuma skeletal system, wato system na ƙasusuwa, yanayin jeran ƙasusuwa a jikin mutum. So a nan wajen shi da a kasa jiki ne zuwa system daban-daban, wanda wani system ɗin kun san cewa shi ba wai ya fito ne a zallan ɓangare ɗaya na jiki ba. Ko da a ce ya zama na cewa yana da organs ɗin shi a ɓangare ɗaya ne a jiki ko kuma sama da ɓangare ɗaya a jiki, to da a karanci duka wa'innan organs ɗin ne ba tare da an dubi cewa wai a zallan wannan ɓangaren suke ba ko ba a wannan ɓangaren ba. Misali, idan har dai muka zo digestive system, tsari na niƙa abinci, ya fara tun daga baki har zuwa ɓangaren esophagus, wato hanyar wucewan abinci wanda yake cikin wuya, wanda ya gangaro ya shiga cikin har ƙirji, har ya zo cikin ciki, wanda a cikin ciki akwai tumbi, akwai su hanji da sauransu. To a nan wajen har dai aka zo, in mutum da ya bi tsarin systemic anatomy ne wajen karantar digestive system, to kun ga dole zai fara ne da kai, wanda kun ga kai ɓangare ne mai zaman kanshi, ya shiga cikin wuya, ya bi cikin ƙirji har ya zo cikin ciki, wanda duk wani abun da yake da alaƙa da digestive system zai karance shi a wannan wajen, saboda ba wai maganan ɓangare daban-daban ake ba, balle a ware kai daban, wuya daban, ƙirji daban, tumbi daban. Sai na uku akwai clinical anatomy. Clinical ko kuma applied anatomy shine karatun anatomy wanda yake da alaƙa da karatun asibiti da sauransu. Shine karantar yanayin yadda cututtuka daban-daban idan har dai suka shafi wani gaɓa ko kuma suka shafi wani halitta a jiki, yaya wannan halittan yake canzawa daga lafiyayye zuwa mara lafiya, ko kuma daga lafiyayye wanda ba shi da matsala zuwa mai matsala. Duk wa'innan kun ga wa'innan wasu nau'i ne na cututtuka da matsaloli daban-daban wanda suka shafi wani rassa a jikin jiki. To kun ga a nan wajen in har dai aka zo ana karantar ya yanayin canjin da aka samu ne da aka samu rashin lafiya kaza. To shi wannan ya fi alaƙa ne da karatun anatomy wanda akan yi shi a asibiti da kuma wajajen kiwon lafiya. To a cikin wannan karatun da zamu yi, za mu yi amfani da tsari na biyu da tsari na uku ne. Wannan tsari na regional anatomy ɗin shi yana da girma sosai, mafi yawanci an fi yin shi ne wa asalin ɗaliban da suke karatun anatomy and physiology ko kuma MBBS ko kuma wanda suke karatu sosai sosai a mataki na jami'a, matakin karatun digiri da sauransu. Amma kamar misali wannan karatun da muke yi da ke muna yi ne wa ɗaliban diploma, akan yi ƙoƙarin taƙaita shi ne a daidai tsarin karatunsu, wato daidai curriculum ɗinsu, don kada karatun ya yi musu faɗi sosai ko ya musu girma inda za su kasa fahimta abin da ake so su fahimta. Anatomical position. Anatomical position refer to the body position as if the person is standing upright with head, arms, palms and foot facing forward, thumb facing side away. Anatomical position shine yanayin tsarin da jiki yake tsayuwa, yanayin tsarin da ake amfani da jiki wajen kwatance shine anatomical position. In har dai mutum ya tsaya a irin wannan tsayuwan, irin wannan tsayuwan shi ake kira da suna anatomical position. Ana amfani da shi ne wajen yin kwatance a jiki, saboda akwai wasu gaɓoɓi a jiki wanda mutum yana iya canza su daga wannan ɓangaren zuwa wannan ɓangaren. Misali yanzu idan har dai mutum ya juya hannu, wannan babban yatsan zai koma kusa da jiki kenan a maimakon yanda ya yi nesa. To in har dai muka zo anatomical position, in har dai muna bayani akan wannan yatsan ne, mukan ce wannan yatsan shine yatsan da ya fi kowanne gefe, ko da a ce ko da ka iya canza shi ya koma shine ya fi kusa da jiki, saboda muna amfani da anatomical position ne wajen kwatance. Don haka duk wani gaɓa ko kuma wani abu ko wani halitta wanda yake cikin jiki wanda aka kwatanta aka ce maka ga wajen da yake, to ana nufin wannan wajen ka yi amfani da anatomical position ne. Kar ka yi tunanin ko mai yiwuwa idan har dai an juya jiki to ai zai canza ya koma waje kaza, ya koma waje kaza. A'a, ana amfani da anatomical position ne wajen yin kwatancen shi. Don haka sai ka tuno a wani yanayi yake anatomical position. To shi yasa sanin anatomical position yana da amfani sosai sosai. Anatomical terms. Anatomical terms su ne lafuzzan da ake amfani da su a karatun anatomy. Amma wannan diagram ɗin guda biyun dai da kuke ganin su ba anatomical position suke ba, don haka kar ku ruɗe. Anatomical terms ga su nan kamar haka. Na farko akwai ventral ko kuma anterior ko rostral.
Ventral ko rostral ko kuma anterior shine gaba, wato front kenan. Misali yanzu kun gani, gashi nan wannan, dan iya cewa gashi nan, this is the anterior part of the body, nan shine gaban jiki kenan, nan kuma posterior baya kenan. Haka dan iya cewa the heart is anterior to the vertebra, heart yana gaban vertebra ne kenan, shine anterior. Posterior, wannan shine kishiyan anterior, yana nufin baya. Shi ma dan iya cewa the heart is dan iya cewa the vertebra are posterior to the heart. Vertebra, ƙashin baya kenan, suna bayan zuciya, suna bayan zuciya misali kenan. To kun gani, da kalman farko, kalma na biyu shine kishiyan na farko, haka haka ma a sauran kalmomi. Superior kuma shine sama, inferior kuma shine ƙasa, wato down kenan ko bottom. Medial kuma shine kusa da midline. Midline shi ba wai asali akwai shi a jikin mutum bane, amma midline shine wani layi ne wanda kawai muna zaton, misali yanzu a ɗauka muna zaton misali a ce akwai wani layi wanda ya raba jiki zuwa dama da hagu. To duk wani abin da ya kusa da wannan tsakiyan jiki ɗin midline kenan. Duk wani abin da ya kusa da wannan tsakiyan jiki ɗin ana kiran shi da suna medial, abin da ya nesa da shi kuma ana kiran shi da suna lateral. So lateral shine kishiyan medial. Haka misali za mu iya cewa heart, zuciya, tunda da ita ne ta fi kusa da wannan tsakiyan, tana ma tsakiyan ne, za mu iya cewa the heart is medial to lungs, wato heart ta fi kusa da midline a gangan lungs. Ko a ce lungs is lateral to the heart, lungs wato yana gefen zuciya ne ta ɓangaren da ya nesa da midline, shine away from the midline. Wannan kuma toward the midline. Medial shine toward the midline, abin da ya kusa da midline. Lateral kuma away from the midline, abin da ya nesa da midline. Proximal kuma shine kusa da tushe, near to the origin. Misali wannan gangan jikin shine origin, shine tushen yanayin jiki. Haka da abin da ya kusa da shi da iya cewa is proximal, abin da ya nesa da shi kuma da iya cewa distal. Misali nan dantse, dantse da iya cewa is proximal to the forearm, za a iya cewa shine ya fi kusa da gangan jiki a gangan forearm. Saɓanin proximal kuma shine distal, distal kuma away from the origin. Haka misali da iya cewa nan hannu is distal to the forearm, wato hannu shine ya yi nesa da, ya fi nesa da gangan jiki sama da forearm. Nan kenan, nan tsintsiyan hannu. Superficial kuma abin da ya fi kusa da fata. Fata, surface shine sama, saman abu shine surface. To superficial kuma shine abin da ya fi kusa da, ya yi kusa da fata. Deep kuma abin da ya nesa da shi, wato ya shiga can cikin jiki kenan. Misali yanzu nan wajen wannan wani gaɓa ne, ko hannu ko ƙafa aka yanka shi, ga ƙashi nan a tsakiya shine wannan farin, nan kuma inda yellow ɗin nan shine fata, nan inda yake jajajajen nan kuma tsoka ne. To yanzu kun gani tsoka kasancewan ya fi kusa da fata, da iya cewa the muscles are superficial to the bone, wato tsoka su ne suka fi kusa da surface, su ne suka fi kusa da fata sama da a kusa da ƙashi, ko kuma a ce su kuma wannan ƙashi ya zamanto deep kenan. Organization of human body, ya yanayin yanda jiki yake aka tsara shi. To gashi nan an tsara shi ne a matakai daban-daban. Na farko akwai mataki na cell. Cell shine collection of molecules. Ƙwayan zarra, akwai mataki guda ɗaya wanda bamu saka a nan ba, amma mun saka shi a shafinmu na Facebook da wasu karatukan daban-daban. Nan ɗin ma a gaba za mu saka shi. Ƙwayan zarra shi ya haɗu ya tattaru ya bada molecule. Molecule shine ƙwayan halitta. To ƙwayan halitta, molecules kenan, tattaruwan molecules su suka haɗu suka bada cell. Cell shine tantalin halitta. Gashi nan a nan wajen. Cell shine ya haɗu, shi kuma sai ya tattaru, cells da suke da alaƙa da juna su suka haɗu suka bada tissue. Tissue kun ga shine tattaruwan cells kenan wanda suke da alaƙa da juna kuma suke yin wani aiki na musamman. Shi kuma tissue idan har dai ya tattaru, ya tattaru, ya tattaru, tissue daban-daban su suke haɗuwa su zamanto organ. Gashi nan a nan misali kamar tumbi kenan. To shi kuma organ in har dai ya tattaru ya tattaru, organ daban-daban su suke haɗuwa su bada system, wato tsari kenan. Kun gani wannan misali tsari ne na niƙa abinci, digestive system kenan. Kun ga organs ne daban-daban suka haɗu suka bada shi. Wato organs su ne, system shine haɗuwan organs daban-daban wanda suke yin wani aiki babba na musamman. Su kuma organs daban-daban su suke haɗuwa su bada halitta, wato Su suke haɗuwa su bada gangan jiki na kowane irin halitta, wato organism kenan. Misali, gangan jikin mutum ya haɗu da tsarin niƙa abinci, digestive system, akwai tsarin numfashi, respiratory system, akwai tsarin ƙasusuwa, su ne skeletal system, da sauran tsaruka. Body cavities, manya-manyan ramuka da suke cikin jiki, ga su nan makamantan haka, wanda suke ɗauke da wani abu mai muhimmanci. Na farko akwai cranial cavity, yana ɗauke da ƙwaƙwalwa. Akwai spinal cavity ko kuma vertebral canal, yana ɗauke da spinal cord, wato laka kenan. Akwai thoracic cavity. Thoracic cavity kuma shi ne ramin da yake cikin ƙirji wanda yana ɗauke da su zuciya da su huhu. Akwai abdominal cavity, shi kuma ramin da yake cikin ciki, shi ne yake ɗauke da su tumbi da su hanji da sauransu. Akwai pelvic cavity, shi kuma shi ne yake ɗauke da su mara, bladder kenan, da su ma'aifa da sauransu. Regions of the body, manya-manyan rassan jiki. Akwai head, shine kai. Akwai neck, shine wuya, ga su nan a nan wajen. Akwai thorax. Thorax shine ƙirji, wanda da Turanci akan ce masa chest, anatomy kuma muna ce mishi thorax. Akwai abdomen, shine ciki. Akwai pelvis. Pelvis kuma shine nan wajen ƙugu kenan. Akwai perineum. Perineum kuma shine inda al'aura yake, inda gaban namiji ko mace yake, da kuma inda kashi yake fito masa. Wannan wajen guda biyu inda al'aura ɗin yake, shine ake kiran shi da suna perineum. Akwai upper limb. Upper limb shine ɓangaren hannu kenan, tun daga wanda ya kama daga wajen kafaɗa har ya gangaro zuwa wajen ‘yan yatsu. Akwai lower limb. Lower limb kuma shine tun da abin da ya kama tun daga kan can saman cinya har zuwa yatsun ƙafa, shine lower limb. A cikin wa'innan, wani lokaci akan yi amfani da lafazin trunk. Trunk shine wuya da ƙirji da ciki da kuma wajen kunkumi, su ne suka haɗu suka bada trunk. Haka in kun ji an ce trunk, to ana nufin wa'innan gaɓaɓu. Homeostasis. Homeostasis shine daidaita yanayin abin da yake cikin jiki. A cikin jiki akwai nau'ika na ruwa daban-daban wanda za mu zo mu ji su. To yanayin daidaita su, saboda suna ɗauke da wasu sinadarai ne masu muhimmanci a cikinsu, wanda daidaiton su shine ake kiran shi da suna homeostasis. Yanayin tsarin da ake bi wajen a daidaita su shi ake kiran shi da suna homeostasis. Homeo shine iri ɗaya, stasis kuma shine tsayuwa, wato abin da bai canja ba. To shi karatun physiology gaba ɗaya yana da alaƙa ne da homeostasis, yanayin yadda za a daidaita tsarin jiki don kar ya canza, saboda idan har dai abu yayi yawa zai iya jawo rashin lafiya, in ya kasa ma zai iya jawo rashin lafiya, shine ake neman daidaito. To amfanin homeostasis ga shi nan kamar haka. Na farko, homeostasis yana taimakawa wajen daidaita ruwa da kuma sinadaran da aka fi sanin su da electrolyte a cikin jiki. Su ne irin su sodium ion, calcium ion, magnesium ion, chloride ion da sauransu, hydrogen ion da sauransu, dukkansu wajen yanayin ƙoƙarin yanayin daidaita su a jiki. Saboda in har dai ruwa yayi yawa ko kuma wa'innan ions ɗin suka yi yawa, zai iya haifar da matsala wa tantanin halitta, cells kenan, kamar yadda in ya kasa shi ma zai iya zamantowa matsala, wanda a gaba za mu zo mu ji wasu irin matsaloli ne. Oxygen kuma shine iska, iska ne mai muhimmanci sosai wanda duk wasu ayyuka da ake yi a cikin tantanin halitta, wato cell kenan, ana yawan amfani da oxygen ne sosai. To shi ma akwai buƙatan a samu daidaito wajen samun oxygen, kamar yadda shi ma oxygen in yayi yawa zai iya zamantowa matsala a gare su, kuma in ya kasa ma matsala ne. Hormones kuma su ne wasu sinadarai ne da ake amfani da su wajen isar da saƙo ma tantanin halitta. Shi ma akwai buƙatan a daidaita shi, saboda akwai hormones daban-daban wanda sakamakon su ne ma ake yin wani aiki. Wato su ne kamar saƙo da suke ɗauke da umarnin da suke cewa a yi aiki kaza ko a bar aiki kaza a cikin tantanin halitta. Akwai kuma normal pH. Normal pH kuma shine yanayin adadin hydrogen ions a cikin ainihin cikin jiki, wanda wannan yanayin shine normal ɗin shi, wato inda yayi daidai ya dace da yanayin aikin jiki, shine 7.4, shine normal ɗin shi. In har dai ya gaza haka yana iya zamantowa matsala, kuma kamar yadda in ya fi haka shi ma matsala. Shi pH abin da yake 7 shine madaidaici, neutral kenan. In yayi ƙasa da 7 kuma ya zamanto ya fi alaƙa da acid kenan. In yayi sama da 7 kuma ya koma alkaline kenan. To shi Wannan is slightly alkaline, saboda kun ga ya ɗan shige 7 kaɗan, ba wai 7 ba ne dot. Akwai optimum temperature, wato temperature wanda ya dace da yanayin jiki, wato temperature mai ɗumi shine wannan 37 degree Celsius ɗin wanda ake amfani da shi wajen yin ayyukan jiki. Akwai kuma normal blood pressure. Shi ma normal blood pressure shi ma duk samar da shi ko kuma ƙoƙarin kiyaye shi, shi ma duk yana daga cikin amfanin homeostasis, saboda blood pressure, yanayin gudun jini, yana taimakawa wajen su tantanin halitta da sauran sassan jiki su samu wadataccen abin da suke so na abinci ko kuma wani abu makamancin haka. Nutrient kuma su ne abincin da ake amfani da shi wanda yana cikin jini ko kuma yana cikin ruwa daban-daban wanda suke cikin jini wanda ake amfani da su wajen yin aiki. Wato wannan nutrient ɗin, abincin, su ne kamar wani makamashi na yin aikin tantanin halitta. Da shi ake amfani a samar da ƙarfin da ake amfani da shi, wato energy ɗin da ake amfani da shi wajen yin ayyuka. Body fluid. Body fluid kuma su ne ruwa ne wanda yake cikin jiki wanda yana ɗauke da wasu sinadarai da kuma ruwa. Ruwa ne wanda yake cikin jiki yana ɗauke da ruwa da kuma wasu sinadarai a cikin shi, kuma kala-kala ne daban-daban. Kuma wannan ruwan a jikin mutum baligi wanda yake da madaidaicin girman jiki da madaidaicin nauyi, yana da ruwan jikin shi gaba ɗaya in har dai aka tattara yakan kai kimanin lita 40, kuma wanda wannan shi ne kusan kaso 60 na yanayin nauyin jikin shi. Ga irin nau'ika daban-daban na ruwan jiki da muke da su. Na farko akwai intracellular fluid, shine ruwan da yake cikin tantanin halitta, wato cell kenan, ruwan da yake cikin cell. Akwai kuma extracellular fluid. Extracellular fluid kuma shine ruwan da yake wajen cell kenan, wanda shi kuma nau'in ruwa ne daban-daban. Shi ruwan da yake cikin cell da mu zo mu magana akan shi mun zo magana akan tantanin halitta. Su wa'innan ɗin da mu zo mu magana akan su ma dai mun zo karatun kowanne. Amma shi wannan shi bai rabu gida da yawa ba, gida kala-kala ba ne, shi na cikin cell kenan. Amma na wajen cell su wa'innan kala-kala ne daban-daban. Akwai plasma wanda shi yana cikin jiki, akwai interstitial fluid wanda shi kuma yana tsakankanin tissues ne, ɗazu mun yi bayani akan tissues. Akwai cerebrospinal fluid, shine ruwan da yake cikin kai da kuma ramin da laka yake ciki. Shine wannan ruwa wanda da ƙwaƙwalwa da laka suke yawo a cikin shi, suke zaune a cikin shi kai. Akwai digestive juice, shine ruwan da ake amfani da shi wajen niƙa abinci. Akwai lymph wanda shine ruwa wanda yake cikin jijiyoyin ruwa, lymphatic vessels kenan. To ga shi nan wannan hoton shi dai daɗa yi muku bayani akan yanayin yadda ruwan jiki yake. Ga shi nan plasma, ga adadinsa a wannan gaba ɗayan shi shine extracellular fluid, wannan kuma ruwan shi shine intracellular fluid wanda shi lita 22 ne gaba ɗayan shi, wannan kuma lita wanda wannan shi kuma lita 18, wanda in ka haɗa shi zai baka 40. Ga shi nan a yanayin jiki mai irin wannan nauyin, ga irin abin da za a samu a jikin shi. Mechanism of regulation of body fluid, yanayin yadda ake ƙoƙarin daidaita su, akwai hanyoyi guda biyu: akwai diffusion, akwai osmosis. Diffusion shine watsuwan abu. Misali yanzu kana fesa turare daga waje ɗaya zai watsu zuwa wasu wajaje daban-daban, ko kuma idan har dai ka ɗauki ruwa ka zuba mishi siga ko gishiri, zai yi ƙoƙarin ya yaɗu a cikin wannan ruwan. Wannan yaɗuwan shine diffusion. Osmosis shi ma abun nan ne, shi ma yaɗuwan ne, amma shi ruwa ne yake yaɗuwa, ba wai wannan sinadarin ba, ba wai sinadari na kayan gishiri ko turare ko wani abu makamancin haka ba. Shi ruwan ne yake ƙoƙarin yaɗuwa daga waje na farko zuwa waje na biyu, daga wajen da ba shi da ƙarfin yawan wannan sinadarin zuwa wajen da yake da ƙarancin, daga waje wanda yake da ƙarancin wannan ƙarfin sinadarin zuwa wajen da yake da ƙarfi sosai. Wato daga wajen da yake da ƙarfin sosai, yake da yawan ruwa sosai, zuwa wajen da ba shi da wadataccen ruwa sosai. Kun ga a nan wajen babu sinadari mai yawa sosai a cikin wannan container ɗin. Wannan na biyun shi kuma akwai sinadari mai yawa amma babu wadataccen ruwa a ciki. To wannan ruwan na nan wajen ɗin zai koma na nan wajen, yanda zai zamana cewa ɗanɗanon nan wajen ya yi daidai da na nan wajen. Kun ga shi ne abin da ya faru a wannan na biyun kenan, saboda shi ruwan yana ƙoƙarin ya daidaita yanayin ɗanɗanon da yake cikin wa'innan container guda biyun ne, ta yanda ana so ya zamana cewa ya yi daidai. In har dai ka ɗanɗana za ka ji yanayin taste ɗin nan ya yi daidai da na nan wajen haka. To ta hanyar wannan ne tantanin halitta suke ƙoƙarin ruwan da yake yawo a cikin jijiyoyi na jini da kuma Yake yaɗa wa tantanin halitta, yake ƙoƙarin daidaita ruwan ko kuma ruwa ko kuma yanayin tsarin jiki, ta yadda in har ya zamana cewa a cikin tantanin halitta akwai ƙarfin sinadarai sosai, babu ruwa sosai, sai ruwan da yake ciki ya je shi ya ƙoƙarin daidaitawa. Idan kuma ya zamana cewa akwai yawan sinadarai amma babu ruwa, babu wadataccen ruwa, wato ruwan da yake cikin jini bai kai ruwan da yake cikin tantanin halitta ba, sai na cikin tantanin halitta ya gangaro ya shigo cikin jini domin ya yi ƙoƙarin daidaita, domin a samu daidaito tsakanin su, shi ne equilibrium. Ga tushen karatunmu nan, waɗannan littattafan muka yi amfani da su. Ga su nan dai, bari mu fara kawo muku su, ga su nan a nan wajen. Mun gode sosai da sauraron mu.